Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau. Kashi na 43. A ruɗe Malika ke roƙon Hilal ya koma kasa kashe shi. Bai ma san abin da take cewa ba, da hankalin shi ya fi tafiya gurin ɗayan da yake luguguyta ta. Tsugunawa ƙasa yayi da niyyar cire takalmansa, ya saurin jan ƙafa mai riƙe da wuƙar. Ya kai masa sara a hannu, kafin ya ankara ya ji shi a ƙasa. Sosai saran ya shiga hannun Hilal, wanda bai ma san da shi ba sai da ya danne shi ya ƙwace wuƙa haɗi da tattaka shi. Shi ko ɗayan na ganin haka, dama ba cikin hayyacinsa yake ba, sai ya saurin ja da baya. Hilal ko ya bi shi ya kamo shi, ya naɗa musu uban dukan da duk suka kasa motsi. Ya yi wurgi da wukar, sannan ya gaba yana dafe gurin da jini yake zuba. A guje ta biyo bayan shi ta kwance ɗan kwalin kanta tana ƙoƙarin kama hannunsa. Ya kwato da ita da ƙarfi ta kusa faɗuwa, ya buɗe motar ya shige. Ta ina kika bi kika zo nan? Ki bi hanya ki koma masauki. Yana kaiwa ne ya tada motar da ƙarfi yana shirin janta. Da sauri ta buɗe ƙofar ta ce, "Heartless being, so za ka iya tafiya ka banni a nan a matsayina na baƙuwarku." Ƙoƙarin ɓamɓare riƙon da ta yi mishi yayi, sai ya kasa saboda wani irin mugun riƙo ta yi mishi. Ya kalli cikin idonta da ya jawur ya ce, "Get off me." Sake duƙunƙune shi ta haɗi da noƙe wuya. Yadda ta yi da baki tana shirin fara kuka ya sa shi kashe motar, haɗi da juyar da kanshi gefe. Ganin haka ya sa ta sa hannu ta buɗe bayan motar, sai a sannan ta sake shi ta yi saurin shigewa ciki. Kuka sosai ta shiga rerwa kamar ƙaramar yarinya. Gaba ɗaya ta tsorata da Najeriya, gani take kamar idan ta sake kwana za a iya kashe ta bayan an lalata mata rayuwa. Hilal ya ja mota ya mai da ita masaukin su. Sosai kukan da take ke taɓa mishi zuciya. Ya sauko ya buɗe mata bayan motar. "It's late, I want to go home." Ɗago kanta ta ba tare da ta kalle shi ba. Ta yi sauran bin ɗaya gefen ta duga ciki da gudu, tana sake sakin wani sabon kukan. Hilal ya rufe motar da niyyar bin bayanta, sai wata zuciya ta hane shi da yin haka. Motar ya shiga ya tada ya canza wata hanyar da ya tabbatar za ta kai shi gida, don gudun sharrin dare da mutanen da suka samu matsala ɗazu. Washe gari tun da asuba Malika ta shirya ta wuce ɗakin su Ummi. Bugu sosai ta yi wa ƙofa wanda ya sanya su miƙewa a tare, don ganin mai dukan ƙofar. "Lafiya?" Ummi ta tambaya haɗi da janyo ta cikin ɗakin. Jakar da ke hannunta ta ajiye a ƙasa kusa da Abu ta ce, "Abu, ka shirya mu tafi yau, please. I hate Nigeria." Yadda take yi kamar za ta yi kuka ya sa shi zaunar da ita, sannan ya tambaye ta abin da ya faru. Ta ba shi labarin abin da samarin nan suka yi mata, sannan ta ƙara da cewa, "Na rantse ba zan sake kwana a ƙasan nan ba." Jin haka Sheik ya bata haƙuri akan ta bari ya gama da ƴan uwan shi dan yayi niyyar tafiya da su. "No Abu, ka tsaya ka tafi tare da su. Ni za mu tafi tare da Jamal da Ruwaida." Abu ya gamsu da maganar ta bayan ya tabbatar da hakan ya gamsar da ita. Karfe 10 na safe dukan ahalin suka iso masaukin Sheik. Bayan an gaggaisa da suka haɗu suka yi breakfast cike da ƙaunar juna, sannan suka shiga hira sosai. Matan na ɓangaren sa, haka ma mazan. A nan ne Sheik ke sanar da su komawan Malika, ya kuma ce tare za su tafi da su Jamal. Cike da murna Fafi ya amince, dan dama cikin hutu su da suke, shi kuma Jamal aiki ake nema masa. "Na ɗauka sai ta yi sati ita ma," Dadi ya tambaya yana dariya. Abu ya murmushi ya ce, "Akwai abin da zai mai da ita, sannan ta kasa sakewa da nan, kaga ita kaɗai ce mace. Sai in kai ta gurin Husna, ita ma dan ba za ta iya zuwa ba ne shi yasa na taho na barta a gida." Hafiz ya ƙarfi amshe saboda yana matuƙar jin daɗin ganinta. Ko ba komai tana ɗebe mishi kewar mutane biyu ne a idon shi. Sheik ne ya dariya ya ce, "Ba za ta yadda ba ai. Next time za ta zo ta daɗe muku insha Allah." Nan suka kau da zancen suka shiga wani zancen daban. Na tsara inda za su je ziyara su ga 'yan uwa wayanda suka jibanci yayin shi ko suka yi zama tare. Kaduna, nan ne gurin da suka tsara tafiya wa shegari in Allah ya yarda. Karfe 12 na rana jirgin nasu zai tashi. Hakan ya sa Jamal ya yi wasu 'yan siyayya a nan kusa dan ba da shiri ya taho ba. Hilal ke tuka mota yana sauraron duk murnar da Jamal yake yi na yin kallo cikin sinimar Turawa. Ya rasa asalin abin da yake ji a ran shi. Duk tunanin da ya ɗauko sai ya saurin kau da shi dan ba a cikin mahallinsa yake ba. Soyayya da ya a baya baya son yin makamanciyarta dan za ta iya buga zuciyar shi. Ya samu da ƙyar ya mai da soyayyar Nadiya wani muhalli daban. Baya ƙauna sake tsintar kansa cikin mawuyacin halin da ya shiga a baya. Suna isa airport ɗin yayi fakin haɗi da rantsa idanuwan shi. Yana tuno abubuwa da dama. Your problem is living. Bude idon shi ya ganta tsaye jikin wundon gefen shi. Bai dago kanshi daga kwanciyar da ya ba, ya zuba mata manyan lamsassun idanuwansa. Ita ɗin ma cikin idon nashi take kallo babu ko kiftawa. Mai da nashi idanuwan yayi ya rufe, dan a rayuwar shi ya tsani ya ga mace a tsaitsaye. Abubuwa da dama kan sa shi ya raga wa Malika. Kofa ta buɗe ta sa hannu ta buɗe idanuwansa duka biyan. Nata idan ta gwalo ta tura fuskar ta kusa da tashi. Ya Allah, ya faɗa haɗi da kau da fuskarsa. Malika, kin tabbatar kina da lafiyar? Kanta ya nuna da hannun shi. Ta haɗe rai kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan ina kula ka shine zaka ce min bayan da hankali ko?"
Laifina ne. Hey, tambaya ce. Ya faɗa da ɗan sakin fuska. Bata tsaya sauraron shi ba, ta ja hannun Ruwai da suka wuce ciki. Ya yi murmushi, bayan ya ga ƙurewarsu ya ja motar shi ya yi gaba. Kaduna garin gwamna. Share gumin da ke tsatsafo mata akai-akai ta yi, ta sake gyara zaman jakarta da ke kunshe da 3,000 kacal. San ba ta son hawa a daidaita sauran kar ta taɓa kuɗin da suka rage mata gaba da baya. A wani tafiyar ta yi ta ga cikin mintuna 30 zai kai ta gida. Karya wata kwana take da wuya ta ji an hankaɗe ta, hari da fusgo jakar da ta yi wa kyakkyawar riƙo. Wani irin ihu ta saki tana bin yaron da gudu. Ina, gudun ba ɗaya ba, kafin kiftawar ido ta nemi yaron ta rasa. Tsayawa ta a bakin titi tana haki, tana ƙoƙarin mai da hawayen da ke neman fitowa daga idonta. Hijab ɗin jikinta ta sa ta share hawayen. Ta juya za ta ci gaba da tafiya cike da tunanin halin da za ta shiga na rashin kuɗin da take ta cancanawa. Momi, ta juyo da sauri don jin murya ta kamar a cikin mafarki. Ra'is, ta furta a hankali, wanda hakan ya sa idanuwan ta bijire mata sai da hawaye suka zubo. Buɗe mota yayi suka fito shi da ƙannansa suka rungume ta. Uwa uwa ce, ko da kuwa magajiyar karuwai ce. Nan Faradiya ta fashe da kuka haɗi ta ɗaga autarta ta kankame ta kamar za ta mai da ita ciki. Kafar Fatima ta hango cikin wani tsadaddan takalmi flat mai matuƙar kyau wanda ya dace da kafar da ta sha jan lalle. Dagowa ta kalle ta tana takowa cikin doguwar riga a tamfa bubu. Ta ji stonework sai faman walwali take yi. A hankali Fatima ta nufo inda suke. Fuskar nan tata ta yi kyau sosai. Hannunta riƙe da ɗaya daga cikin 'yan biyun da ta haifa cikin showel. Anti, ina wuni? Firgigit Radiya ta yi don bata san ta ƙaraso inda suke ba. Lafiya lau. Shi ne kawai abin da ta faɗa ta ci gaba da hira da 'ya'yanta, zuciyarta falkishin Fatima. Tima na zo mu tafi, Hussein ya farka sai kuka yake. Siya a lokacin ta kalli Shamsu da ke tsaye jikin motar. Shi ma ya yi fresh sosai, hannunsa riƙe da ɗaya jaririn. Da sauri ta kau da kanta don kai ya hango halin da take ciki. Ami, in nuna wa momi? Ra'is ya tambayi Fatima cike da girmamawa. Yes, my boy. Bari in koma mota, akwai rana. Anti, sai an jima. Ƙananan suka bi bayanta suna ɗaga wa uwarsa hannu. Momi, kin gani abokin Abba ne ya ba mu kuɗi da yawa. Kina so? Kallon mota ta gada sun shige ciki, sun ɗage tint glass ɗin ta ce, kawo in ɓoye maka. Ina na ƙannanka? Yana cikin mota, ya ba wa Ammi da yawa ita ma. In ce ta baki? A'a bashi. Wannan ma ɓoye maka zan yi, kaka faɗa musu. Hope kuna karatu ko? Kafin ya bata amsa Shamsu ya danna mishi hon. Da gudu ya koma mota yana ɗaga mata hannu. Ta window suka turo kai suna mata bye bye. Da kyar da ta so ta riƙe hawayenta ya ƙi riƙuwa. Wani da kali ta gani a gefenta. Ta zauna ta ci kuka mai isarta, ta kuma yi da na sani mara iyaka. Momi, yau ma teba? Ko kallon inda take ba ta ba, ta karasa kwashe teba cikin kula. Miyar ganyen da suka yi wuce bata samu arzikin nama ko kifi ba ta mayar kan gawayin da ta sauke tebar. Ta ɗauki na gogo ta wuce mata ɗaki da shi. Tari ta fara yi sosai cike da faɗa ta ce, "Wai har yanzu ba za ki dawo hanya ba goggo? Kullum Allah na nuna miki abubuwan da kike yi ba masu kyau ba ne? Ya cire hannun taimakon shi akan ki amma ke kin ci gaba da yi? Da tsufanki kullum sai mugun abu kike daɗa yi yana dawo mana? Kai gaskiya da ana canza uwa ni da tun na daɗe da canza ki wallahi. Ko ni da na faɗa cikin jarabawa nan na sani sarai haƙƙi ne. Haƙƙin so ya ba da zuri'arta. Na daɗe da miƙawa Allah lamarina. Na san wata ran zai zo to my rescue." Maganin gogo ta kuma zubawa cikin wutar ta ce, "Tun kina karama nake shan bakar wahala da ke. Ba dan a gida na haife ki ba da zan ce daga tsatson har ɗaya kika fito. Su suka canza min ki. In ke sakara ce to ni ba zai yi in zama sakarai ba. Ku uku ne a gidan nan dukan ku sakakku. Mazan ku ba sa ko waiwayar ku, sannan ki ce in nemi guri in zauna? Ba na tunanin zan mutu nan kusa. Na san sai na gama ganin mutuwar zuriyar Atika kaf, don tun shigowar ta rayuwata ta gayyara mun komai nawa." Musaddiq. Jarar da ta yi ihun sunan gudan jininta da ta shekara har da ɗoriya ba ta sa a ida ba. Ya sa ta fasa ba wa gogo amsar da ta yi niyyar yi. Da gudu ta fito waje tana bigewa da ƙyauren ɗakin. Tana shirin ƙarasowa ta rungume shi saurin ja da baya, wanda hakan ya daidai da shigo su Baffa da Shek. Ta share hawayen da ya zubo mata ta wuce ɗaki ta ɗauko hijab. Ɗakin Anni da ta bari Baffa ya shiga da su. San bai yi niyyar shigowa da Shek gidan ba, dan dai Fafi ya matsa ne. Momi ta shiga ɗakin da sallama, hannunta ɗauke da tire ɗin fiyo wata. Fafi, Papa da Shek ne kaɗai suka amsa sallamarta. Da ido Fafi ya bi Musaddiq yana ta ƙoƙarin sa haɗa ido. Kamar an ce ya ɗago, suka haɗa ya sakar mishi lafiyayyiyar harara. Ya kau da kanshi ya sake tanke fuska ciki ciki ya ce, "Ina wuni?" Kallon shi kawai ta yi ta mai da dubanta gurin Shek, wanda tsufa bai hana ta ganin Atika cikin fuskar shi ba. "Atik, right?" Cike da murna Fafi ya ce, "Shi ne, ashe kin san shi." Hawayen da ya zuba mata ta sharshe ta ce, "Na fi kowa mu'amala da yayar shi. Lokacin ina da ƙarancin shekaru, ko zan girme shi ba zai fi da shekara 2 ba ko 3.
Kullum sai ta ambaci sunan shi fin sau 10 a rana. Duk wanda ya santa a cikin yaran gidan Harɗeja ya san Atik. Don kullum sai ta ba Maryam ɗin Harɗeja labarinsa, ko ita ko mai babban suna, su kuma sai su dinga fassara mana. Momi ta fashe da matsanancin kuka, na tuno hukuba da mahaifiyarta ta bawa Atika wanda ba ta da bakin faɗawa wani. Share hawaye Fafi yana matuƙar jin kewar rashin ganinta, ba wai don ya rasa uwa a gurin Anni ba. Shi ma Shek kukan yake yi bayan an fassara mishi abin da ta ce. Da ƙyar Gwaggo ta iya shigowa ɗakin, a tsatsaye ta iya gaisawa da su ta fita, saboda rashin son ganin fuskar Shek. Duk ta kalle shi sai gabanta ya faɗi. Hira sosai suka yi da Momi, Fafi da Shek. Fafi ya so Daɗi ya shigo ya ga sauyin da matarsa ta yi. Hakanan ya ji ya kasa tsananta duk da irin abin da aka ce ta yi. Bayan fitarta ne yake wa Musaddiq faɗa sosai akan muhimmancinta, duk ko irin laifin da ta yi masa. Ko gezo Musaddiq bai yi ba, dan zuciyarsa ta kangare sosai. Baya jin akwai abin da zai sauya shi ya dawo da mahaifiyar shi yadda yake a da. Rauda ta zubo teba ta zauna a bakin ƙofa tana ci saboda tsabar yunwa da take ji. Hilal da ya shigo gidan bayan ya gama odar abincin da za su ci, da kuma masaukin da Sheikh zai sauka, ya kure ta da ido. Zuciyar shi ta karye, ya ji wani irin abu na yawo a cikin jininsa. Lalle Bature ya yi gaskiya, ya ce blood is thicker than water. Bai bari ta gan shi ba ya fita ya je wani store da ke kusa da su. Ya lodo kayan abinci masu yawa sai da kuɗin da ke hannunsa suka ƙare. Yana zuwa ƙofar gidan ya ga Lurwanu. Ya kira shi ya sa shi ya shiga da kayan, ya ce ya faɗa musu in ji Daɗi. Ba su ba ma, har Fafi sai da ya murna sosai. Ya kuma ƙudiri aniyar zai sake zage damtse gurin addu'a har sai Allah ya daidaita su. Ita ko Gugu cewa ta hayakin da take yi ne, ta dinga fankama nan da sati zai zo ya mai da momin ɗakinta. Gidan Anna suka yada zango, dan suka ci suka sha, sannan suka bar rarraje ana ta hira har bayan la'asar. Anna ta hana matan tafiya, ta ce sai dai mazan su tafi. Haka kuwa aka yi. Mami suka zauna a gidan suka raba dare suna hira, ana fassara wa Anni da Ummi. Kuɗi masu yawa Anti Rima ta ba Momi, sannan ta je gidan Raliya ta yi mata faɗa sosai akan rashin taimakawa su Momi. A sannan ne Raliya take faɗa mata Daɗi ne ya hana ta, ya ce in tai sai ya saba mata. Rima ta dafe kai ta ce, "Daɗi ya yi fushi da yawa. Wallahi ko maganar Momi baya son a yi mishi. Addu'a kawai za mu ci gaba da yi, dan ni ita kaɗai take bani tausayi banda su anti. They deserve it." Raliya ta faɗa rai a ɓace. Sun daɗe suna hira suna nema mahaifiyarsu mafita. Kwanan su Shek 3 suka shirya komawa gida da 'yan uwa don su je su ga inda suke. Kyautar ban girma yi wa su Momi wacce za ta mantar da su talauci na wucin gadi. Ta yi murna sosai da wannan kyauta, don sai da ta yi kamar za ta yi masa sujjada. Har suka tafi bai san cewa Momi matar Daɗi ba ce, ya ɗauka kawai a gidan take zaune, ya dai sanya ya su Fafi ce. Cyprus. Da yake mansion ɗin da Shek yake na da matuƙar girma, hakan yasa ya kwashe dukkaninsu. Har da Husna da suka taho da ita don ta haihu. Daɗin duniya babu wanda bai jiyar da su ba. Duk kamfanoninsa sai da ya nuna musu har da wasu da ke wasu ƙasashen. Saboda murna ya cire wani babban kamfaninsa da ke Holland ya mallaka wa Fafi a matsayin gadon mahaifiyar shi. Sannan ya ba wa Hafiz wani abin shi ma. Gaba ɗaya ya kasa kontrolin kanshi akan zuri'ar yayar shi. Kwanan su 5 a garin aka yi wa Husna tiyata aka ciro mata baby girl saboda haihuwar ta zo da matsala. Lokacin su Daɗi sun koma Najeriya. Murna a gurinsu ba a magana saboda dama cikin na yawan bata wahala. Papi da kanshi ya shirya Momi tafiya don ta je gurin yarta ta ga jikarta. Ita dai a kullum haushin kanta take ji na biye wa zuciya ta yi wa Suwaiba abubuwa marasa daɗi kafin mutuwarta. Gashi yanzu danshinsa take raɓa ta ji daɗi. Lalle da ta hana Hafiz auren Husna da sai takaici ya kusa ajalinta. Kullum ba ta da addu'a da ta wuce Allah ya dawo da Najiya cikin ƙoshin lafiya don ɗanta ya samu farin cikin rayuwa. A yanzu ko ita bata samu farin ciki ba, ‘'ya'yanta su samu. Ta fahimci farin cikinsu shine nata. Dan zaman da ta yi da Saradiya ta fahimci cewa ba kowane ɗa ba ne yake sadaukar da farin cikinsa akan iyayen shi. A nan ta koyi ba su farin ciki, in ta gansu cikinsa ta san ita ma za ta kasance a ciki. Ranar suna Daɗi ya sa wa ‘yar suna Suwaiba. Sosai dangi suka nuna wa ‘yar gata don ta samu kaya na gani na faɗa. Momi ta sake tsorata da ikon Allah da ta zo ta ga daular da dangin Atika ke ciki. Ina ma Suwaiba na raye ta zo ta ɗanɗana arziki. Wayyo, sai dai ita nata daɗin a lahira ta ɗebo shi. Na fa lura da wani abu, anti. Raliya ta faɗa tana sa wa Nur ɗiyar Husna Pampers. Me fa? Anti Rima ta tambaya haɗi da gyara zama. Na kusa yin siriki. Raliya ta faɗa tana murmushi. Wa kenan? Daɗina da ke ganewa, Anti Rali. Husna ta faɗa tana ajiye kofin shayi. Ai ni tuntuni na sani. Jamal ya hana ni faɗa. Kai, ni fa ban gane ba. Wai me kuke nufi? Anti Rima ta tambaya cike da mamaki. ‘Yata ta wajenki ta yi kasuwa, soyayya suke yi da Jamal. Anti Rima ta miƙe ta ce, To ai ba sai kun faɗa min ba, kuma iyaye ne, in akwai alheri Allah ya tabbatar. Dadiya suka yi suka tafa suka ce amin amin, ashe za mu sha biki.
Ina da ta doso ɗakin ta juya da sauri ta nufi waje cike da murna. Ta san tunda Antirali ta sa baki, Allah ya kusa cika mata burinta. Soyayyar Jamal ta zame mata kaman jini da hanta. Ba ta jin akwai abin da zai cire mata son shi cikin ranta, kamar yadda shi ma Jamal ɗin ke ji game da ita saboda kyawawan ɗabi'unta. Zuwan shi ƙasar ya sake sa sakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu, wacce ta sa aka fara ɗaga ayar tambaya a kansu. Zaune suke a katon falon sama suna duba ayyukan da gwamnati ta yi approving. Zanen da Hilal ya wannan karan ma na musamman ne. Cike da yabawa Shek ya kalli zanen ƙarshe ya ce, "Bravo alaika ya Hilal, Allah ya albarkanci hannunka. Yanzu kaga sai dai kawai mu fadda kuɗi a hau aiki." Hilal ya murmushi zai yi magana, Irfan ya faɗo falon babu ko sallama. Kusa da Shek ya je ya zauna haɗi da faɗin, "Masa'ul khair, abi." Kallon shi ya sama da ƙasa ya ce, "Mhm, kuɗin naka sun ƙare kenan." Ya so sake yana hararar Hilal ya ce, "Akwai wani business da na sa kuɗi na. Ina so in yi clearing ne, bani da cikon kuɗin. 20 mil ne kawai. I struggle to get 5,000 a day and you are calling 20 mil only. It's well there. Zan yi maka addu'a Allah ya baka. Lokacin da na kira ka ina farin cikin ganin yan uwana, kai ma ka zo su ganka. Ka zo? Kai ignoring ɗina, so ni ma yanzu bani da abin da zan yi maka." Yana kaiwa ne ya kalli Hilal ya ce, "My dear, gobe ka same ni a office sai mu fara shirye-shirye ko?" Cike da girmamawa Hilal ya ce, "Okay sir, Allah ya kai mu." A tare suka miƙe, Shek ya raka Hilal har ƙasa, sannan ya wuce ɗakin da Husna take don duba lafiyarsu. Rike gaban riga sai saboda jin shakar da aka yi masa ta baya, yana da tabbacin Irfan ne, da irin kamshin turarensa ne ya cika gurin. Ganin yana daɗa tamke shaƙa ya sa Hilal yanka rigar shi ta gaba saboda ta kama wuyan shi sosai. Iya ƙarfinsa ya sa ya cire hannun Irfan, haɗi da hankaɗa shi baya. Ya kai hannu ya taɓa wuyan shi yana tari kaɗan. Da sauri ya riƙe hannunsa don kare kanshi, murya a kausasa ya ce, "Wai menene?" Irfan ya fusge hannunsa ya nuna shi da yatsa. Wani mai ƙarfi ya karta mishi da cewa kai ya sake taka kafarsa cikin gidansu, in ba haka ba wallahi sai ya yi ajalinsa. Hilal ya dariya ya gyara singlet ɗinsa, zai yi magana ya ji muryar Malika a bayan shi. "Hey, a kanka yake? In ya zo gidan nan gurinka ya zo? Kai aikin gabanka ka bar kowa ya nashi, tunda gidan ba naka ba ne kai kaɗai." Cikin zafin nama ya shaƙo wuyanta. Dama yana ciki da ita ne da yake ganin an bata tana facaka da kuɗi ba tare da an sa mata ido ba. Azaba ta sa ta saki mukullin motar da take hannunta. Ta kai hannunta kan nashi tana kakari. Da ƙyar Hilal ya sa hannu ya ɓamɓare shi a jikinta, haɗi da shaƙe mishi nashi wuyan da ƙarfi. Irfan ya sakar wa Hilal naushi mai ƙarfi da gwiwar hannunsa a ciki. Da sauri ya sake shi ya durƙushe riƙe da ciki saboda azaba. Gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa, dan jin ciwo yake yi har tsakiyar kansa. Malika ta saki ihu ta yo kan shi. Take Irfan ya hankaɗe ta yana tattaka cikin Hilal. Girman gidan bai sa kowa ya ji ihun ba sai mai gadi. Lokacin da ya iso har Hilal ya gama fita hayyacinsa. Cikin kuka ta ce mai gadin ya kira Abu. A ruɗe ya nufi cikin gidan.
Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.